قال آمنتم له قبل أن آذن لكم، إنه لكبيركم الذي علمكم السحر، فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقي. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yau 13 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1446, daidai da 13 watan Maci shekara ta 2025. Insha Allah za mu ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma a suratul An'am. Za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات. من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu kuma suna nan kurama bebaye cikin duhu, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya batar da shi zai batar da shi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya so shiriyarsa zai sanya shi akan hanya madaidaici. A mun ci magana surar tana ta mana bayani akan ayoyin Allah da kuma me ake nufi da ƙaryata ayoyin Allah, wanda mun yi bayani a baya. Ƙaryata ayoyin Allah shine rashin yadda da ayoyin Allah wanda ake gani al-manzura, da ayoyin Allah wanda ake karantawa al-masmura. Ƙaryata ayoyin Allah al-manzura shine shagala da zahirinsu da fitinuwa da zahirinsu da rashin kallon ma'abucinsu. A shi yasa kullum Allah yake jingina ayoyin zuwa gare shi, zuwa kansa. Wato abin da ake so kullum kada wannan ayar ta zama maka hijabi daga kallon mahaliccin aya, daga kallon ma'abucin aya. Kada sura ta ɗauke hankalinka daga kallon musawwir. Idan bawa ya zama haka, to ya sanya kafa a layin karyatawa daga ayoyin Allah, dan ya kasa jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala ayarsa. Irin waɗannan suna nan a kurce, dan da kunnensu yana ji, to da ba za su mutunce wa ayar Allah. Da sun ji ayar Allah za su gane wannan ayar Allah. Wa bukmun, suna nan bebaye a fi zulumat, sannan suna cikin duhu, wata kamar dai a ce umyun kuma, dan fi zulumat da umyun ma'anar su ɗaya, wato suna cikin duhu kamar kuma suna nan dai makafi daga ganin ayoyin Allah da riskan abin da ayoyin Allah nan suka kunsa na darussa.
Map ɗin nan, idan ka same shi, sai ya ɗauke ka, kana bin shi, yana shiga da kai duk inda za ka shiga. To amma wannan misalin kila ya wuce, ya ɗan wuce ya ma mutum hal. To kwatankwacin shiryarwar dilala, kwatankwacin signboard. In ka zo unguwa, a nuna maka ga hanyar da za ka bi ka je street kaza, ga hanyar da za ka bi har ka je kuma ƙofar gidan, ka ga lamban gidan, ka shiga gidan da kake nema. To kaga wannan shiryarwa ne. Wannan signboard sun shiryar da kai, amma shiryarwa ne ta nuna maka hanya. To akwai kuma shiryarwa ta ma'una, shine in ka shigo anguwan kana neman waje, sai ka ga wani, sai ce, "A zo in kai ka," ko "Biyo na a baya mu je." To kaga wannan shiryarwa ce ta ma'una, ya riƙe hannunka ya kai ka inda za ka ɗin, ba ka buƙatar tsayawa bincike. To Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa dukkan halitta shiryarwa ta dilala. Ya kawo shari'a, ya aje maka, sannan ya baka hankali na bambance daidai da kuskure. Shi yasa in babu hankalin ma, kamar yadda muke tafala, babu tashri'i, babu taklifi. Ya baka hankali da zaka gane menene daidai, menene ba daidai ba. Ya nuna maka daidan. Shi yasa kuma wanda sako bai isan masa ba, ko saƙon ya isan masa ba daidai ba, shi ma har yanzu ba mukallafi bane, sai saƙon ya iso gare ka kuma an baka hankalin da zaka iya aunawa ka gane. To in aka yi maka wannan, an baka shiryan dilala. Idan ka bi, to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ka da shari'a ta ma'una, sai ya taimake ka. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda suka yi jihadi, suka dage, suka yi ƙoƙari da ƙoƙarinsu, to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da su shiryarwa ta ma'una bayan ƙoƙarin da suka yi. Amma idan mutum ya tsaya a bijirewa, shine ganin wallazina tadaw zadahum hudan wa atahum taqwa. Wallazina tadaw zadahum hudan, wanda suka bi hanyar shari'a, sai Allah ya ƙara musu shari'a. Sun bi hanyar shari'a saboda sun ɗauki shari'a ta dilala, sai Allah ya ƙara shari'a akan shari'ansu da shari'a ta ma'una, sai ya taimake su akan bin hanya. Amma wanda ya bijire kuma, to shikenan, za ga su da yawa Allah subhanahu wa ta'ala yana ga mana wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin, ko wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin, wa yudillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha, wa yudillu Allahu adh-dhalimina. Kaga da suka zama azzalumai, sai Allah ya ƙara musu bata akan bata, saboda sun zama azzalumai, sun ki bin shari'a ta fitrar da Allah subhanahu wataala ya kawo musu. To shikenan, sai Allah subhanahu wataala ya ƙara bata akan batan su. Allah ubangiji ya kare mu. Saboda haka Allah subhanahu wataala yana wanda ya so. A nan ana nufin wanda ya bijirewa fitra ɗin da Allah subhanahu wataala ya halicce shi akai, to Allah subhanahu wataala zai ƙara tafiyar da shi cikin wannan batan da ya zaɓa wa kansa. Yana shiryar da kuma wanda ya so zuwa ga hanya madaidaiciya. Wanda kuma ya bi saƙon fitra, ya tsaya akan abin da Allah subhanahu wataala ya masa umarni da shi, to Allah subhanahu wataala zai tatar da shi akan abin da hanyar da ta kamata ma.
قل أرأيتكم إن أتيكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين.
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين. Allah subhanahu wataala ya ce, ka ce, kuna ganin idan azaban Allah ya zo maku, ko kuma sa'a, lokaci na tashin kiyama ya zo muku, a ghairar Allah tad'un, kuna da wani Allah da za ku kira ne, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya cikin kiran da kuke yi yanzu na wannan Allah subhanahu wa ta'ala? Qul ara'aytakum, wato siyaki ne da Malaman sun ta maganganu a kan shi, amma ainihin abin da yake kawai kuna gani ba za su a kamar a ce kana ganin, ba ma abin da yasa ba zai zama kamar kana ganin ku ba, saboda ai ganin ko ara'aitu makum, inda abin da ake nufi kenan, to da in biyu ne ganin za a ce ara'aitu ma, in ku da yawa ne za a gani din ba da bambanci da ara'aitu, illa kawai uslubi ne na ta'biri na Larabawa wanda yake ba a kan kiyasi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya wato sa'a ko tashin kiyama. Yana roƙon wani Allah, yana neman taimakon wani Allah. Yana cikin yanayi ne na kwanciyar hankali, amma idan aka firgice mutum ya san la malja'a wa la manja min Allah illa ila Allah, to anan zaka ji mutum ya koma zuwa ga fitra, ya koma zuwa ga gaskiya. Shi da kanshi zai koma kiran Allah a wannan lokacin, saboda ya san cewa babu mai taimako, babu mai tsirarwa sai Allah subhanahu wataala. Wannan yana nuna mana a Allah subhanahu wataala bai yadda a kira wani dan neman taimakonsa ba idan ba shi ba. A ghairar Allah tad'un, shin wani Allah subhanahu wataala za ku kira, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya ne cikin da'awan da kuke yi na cewa Allah subhanahu wataala yana da kishi? Bal iyyahu tad'un.
بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون.
Bal iyyahu tad'un fayakshifu ma tad'una ilayhi in sha'a wa tansawna ma tushrikun. Allah ya ce a'a, bari, ba wanda za ku kira sai Allah, sai ya yaye maku abin da kuke kiran shi don shi ɗin in ya so, sai ku yi watsi ko kuma da waɗanda kuke haɗa Allah subhanahu wa ta'ala wal iyadu billahi da shi a cikin bauta. A nan Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana yanda bawa, kamar yadda na ce, yake komawa zuwa ga fitransa, yake komawa zuwa ga haƙiƙa lokacin da ya ga wato azaban Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya kare mu, lokacin da ya san babu makawa, babu a wani abin da zai iya taimakonsa kuma a to sai ya koma zuwa ga fitra, ya koma zuwa ga wannan, ko da bai san Allah ba, domin anan ana magana da kafirai ne. To ga kuma kafirai a ka'ida a kaddarawa shine ba san Allah ba. To amma za ka ga in suka sami kansu a wannan yanayin, suna koma jin cewa akwai wata kuwa, akwai wani ƙarfi, akwai wani iko wanda ya wuce dukkan dabara, wanda ya wuce dukkan iyawa, wanda ya wuce duk ƙoƙarin mutum da tsari na hankali. To suna neman taimakon wannan ikon wanda ya fita daga cikin dabara da iyawan bawa. Malamai suka ce nan wajen yana mana nuni da cewa Allah subhanahu wataala yana amsa addu'an har wanda ba musulmi ba. Ko? Tunda gashi ana maganan wanda ba musulmi bane, amma ga yanan an ce bal iyahu tad'una fayakshif ma tad'una ilaihi in sha'a. Allah subhanahu wataala zai iya amsa addu'an wanda ba musulmi ba. Ina yawan faɗa wa mutane domin wannan nuktar tana da haɗari ƙwarai da gaske. Da yawan mutane suna ɗauka amsa addu'a yana da alaƙa da yardan Allah. Watan samun abin da ake so, biyan buƙata, yana da alaƙa da yardan Allah. Ba haka bane. Ba haka bane. Fasiki, fajiri zai iya nema ya sami abin da yake nema.
Waliyi salihi zai iya nema bai samu abin da yake nema. Da yawa yanzu mutane suna zuwa wajen masu wani addini da yawa, da wahala a sati ɗaya wani bai kira ni gashi ba shi da lafiya, kuma an ce sai ya je wajen wani wanda ba addininsu ɗaya ba, zai mashi miracle ya warke, kuma ya ga wani ya je kuma ya warke, ko wani ya je ya sami abin da yake nema ɗin. Samun abin da ake nema ba ya da alaƙa da cewa wannan hanyar da aka bi abin da Allah ya yarda da shi. Abubuwa biyu ne daban-daban. Zai yoyu Allah subhanahu wata'ala ya yi ma mutum abin da yake so a babin istidraji, a babin kaidin Allah mai girma. Sanastadrijuhum min haythu wa umli lahum la ilaha illallah inna kaidi matin. Wannan ayoyin suna da ban tsoro, suna da ban tsoro. To saboda haka a ƴan uwa mu gane wannan ka'idar amsa addu'a, bal iyahu tad'u. Waɗanda ba musulmi ba ga yanan ma Allah ya faɗi cewa Allah subhanahu wata'ala suke kira in suka shiga tsanani suka rasa yadda za su yi. Kuma malamai suka ce wannan yana nufin cewa Allah zai iya amsa musu dan ga yanan fa shi ma tad'una ilayhi insha. Zai yaye muku abin da kuke kiran shi zuwa gare shi in ya so, in ya so. Wasu sun ga kamar wato ya yi zahirin shi ya yi karo da faɗin Allah ud'uni astajib lakum. A wani waje Allah ya ce ku roƙa in amsa muku, nan kuma ya ce in ya so sai ya amsa. To amma abin da suke buƙatar su tuna, ai da can din ud'uni astajib lakum, qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba. Okay, to ud'uni astajib lakum da wannan din dukan su mu'allakai ne da mashi'an Allah subhanahu wataala, suna ɗamfare ne da mashi'an Allah ɗin. Saboda haka ko da a can ba a ce in sha'a ba, har yanzu in sha'a ne, dan in bai so ba har wancan ɗin ba zai amsa ba subhanahu wataala. A duk da yake ana mata fatan Allah subhanahu wataala ko kuma jinkirtawa abin da yake amsawa. Ce wannan yana nufin kira sashin ibada ne, shi yasa ba zai yi ka kira wani Allah subhanahu wata'ala a cikin abin da ba mai yin sa in ba Allah ba, domin kira sashin ibada ne. Ud'uni astajib lakum innal ladina yastakbiruna an ibadati, an ibadati. Kamar dai Allah ya nuna mana cewa wannan kiran nashi ibada ne gare shi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nasta'in. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala idan ka ɗaga hannu ka roƙe shi, shi masanin abin da yake alkhairi ne gare ka, masanin sai kana ta roƙon Allah mota, ita kuma Allah ya ƙaddara wa wannan motar mai ita ran da zai shiga na farko zai accident da ita ta ƙone da shi da ita, sai Allah ya ƙi baka motar sai ya baka babur misali, saboda ya kore maka wata ƙaddara, ya kore maka wata ƙaddara wacce kusan mafi yawan mutane wanda suka yi shekaru da yawa sun san lokacin da suka yi ta roƙon Allah wani abu su da wasu, Allah ya ba waɗancan ɗin, suka riƙa ganin kamar waɗancan sun gama sa'a a rayuwa. Bayan shekara 10, 15, 20, sai gashi ƙila Allah ya kai su wajen da waɗancan ɗin sai sun nemi alfarma za su iso wajensu, suna son su gansu. Saboda mene? Saboda Allah ya san abin da ya aje maka. A wancan lokacin kai kana ganin kawai Allah ya baka wannan ya sallame ka, ko kai an sallame ka ya ishe ka.
To amma ashe da abin da Allah ya ajiye maka. Kuma kamar yadda nake yawan faɗi, minahur rububiyya, kyaututtukan rububiyya, akwai wata irin hikimar Allah subhanahu wata'ala a ciki, wanda idan ba wanda Allah ya buɗe basiransa ba, ba wanda yake iya riskan yaya tsarin kyautar Allah cikin rububiyya take. Mafi yawan mutane sun fi sha'awan mafi ƙarantar ni'imomin, sun fi ɗaukan hankali mafi ƙaranta, mafi girman kuma su muka fi mantawa da su. Allah subhanahu wata'ala ya yi ma wani ɗakin bukka a ƙarƙashin itace, ƙila ma ba itace, ya yi wa wani gida da fanka, ya yi wa wani villa da ake nema na, amma an yi da jin daɗin waɗanda suke cikin babu fifiko. Allah ya ba daɗi ya fi ya fi aminci akan wannan wanda yake cikin villa ɗin, saboda ainihin abin da ake wannan danshi ɗin, to Allah subhanahu wataala bai fifita bayi a ciki. Za ka ci abinci ƙila cikin kala-kala nau'i 40, 50, wani zai je ya sami zogala ya ake cewa ya kwaɗo da kuli-kuli. Idan ya fi ka jin yunwa, ya fi ka jin daɗi. Ko in lokacin da zai ci, ya ci yana jin yunwa, kai kuma ba ka da shahiya, ba ka da sha'awa, sai Allah ya fi sa mashi jin daɗi a cikin wanda ya ci akan kai wanda ka ci. Gashi dai duk ka ci ka gama abubuwa, to amma daɗin Allah ya rasar maka. Ko to bayi ba su ga a kai zuwa ga ni'imomi koyayyu irin su numfashi, irin su lafiya da sauransu, wanda bawa ya cika ya hankali a kansu ya godiya a kansu ba, kafin a kai zuwa ga mafi girman ni'ima, imani, soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, nutsuwa, sakina. Ko da saboda haka yan uwa, mu zama masu godiya ga Allah subhanahu wataala a cikin kowane yanayi. Kuma idan muka roƙi Allah subhanahu wataala ba mu ga abin da Allah ta'ala muka roƙe shi nan ba, ya da cewa Allah ya musaya mana da wanda ya wannan ne, ko Allah ya kore mana. Akwai sananniyar kisa ko wani mutum da ya zo airport zai shiga jirgi, sananniyar kisa ce kuma waƙi'iyya. Ya zo zai shiga jirgi, rashin sa'a ya missing flight, wani dalili na manta dalilin, ya koma hotel yana baƙin ciki, ran shi a ɓace cewa irin ya rasa flight ɗinsa ya kaza. Yana shiga hotel room ɗinsa ya kunna TV, farkon abin da labarin da zai gani shine jirgin da ya yi missing ya faɗo, duk da ciki sun mutu. Farkon labarin da zai gani, jirgin da ya je zai shiga ya yi missing, ya tashi, daga tashinsa ya faɗi, na ciki sun rasu. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsirar da shi da wata hikima koyayya, shi kuma ya canza ta na appointment da ya rasa. To haka Allah subhanahu wa ta'ala shi yasa ake son bawa ya sauri ya Allah subhanahu wa ta'ala a dukkan yanayi. Allah shi ne mafi sani saunawa tare da mutane suna shi suna addu'a. Ya Allah ya zama babban mutum, babban mutane da kuma yana nan yana aikatawa Islamiyya. Ya sanya albarka cikinsu, albarkan mamaki, ya sanya sakina da nutsuwa. Duk ba mu ganin wannan, ba mu ganin su duka arziki ne, nau'o'in arziki ne da suka cancanci a gode wa Allah a kansu. Kuma Allah mai in ya so Sai ya baka abin da kake zaton ni'iman na ciki, kuma ya ƙwace maka jin daɗin wannan ni'ima. Allah mun gode akan ni'imominsa wanda muka sani da waɗanda ba muka sani ba. Fa yakshif ma tad'una ilayhi in sha'a, in yaso, watan sauna ma tushrikun, a wannan lokacin sai ku yi watsi. Wato mantuwa a nan wajen ana nufin ku ɗauke kai daga su ne, ku yi watsi da waɗanda kuka kasance kuna haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da su a cikin bauta. Na'am, walaqad arsalna.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء، فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. Lallai mun aika manzanni zuwa ga al'ummu kafin kai. Fa akhadnahum bil ba'sa'i wad darra, sai muka kama su mutanen da ba su yi imani ba, muka ɗaura masu tsananin kunci na talauci da rashi, wad darra, da tsananin wahala na ciwo, la'allahum yatadarra'un, ko sa kaskantar da su koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, za su dawo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana da hanyoyi da gare shi. Mafi yawan mutane ni'ima na duniya nisantar da su yake yi daga Allah. Za ka iya cewa a 3 bisa 4 ni'imar duniya nisantar da su daga Allah. A ɗan adam ya fi komawa zuwa ga Allah a lokacin jarabawa. Wata a cikin Ƙur'ani don su ne Allah subhanahu wataala, in ba a kaulin Mu'tazila ba, Allah subhanahu wataala ba ya ce ko a yi kaza ga Allah, duk abin da yayi to don a yi wannan abin. A jarabawa shi yasa da yawa in ka ga Allah subhanahu wataala ya jarabci su da rashi, akwai hikimar Allah cikin wannan jarabawa. Da lallashi ta hanyar kyautatawa bai sa ya zama dalilin da za a ja shi zuwa ga Allah ba. Idan Allah subhanahu wata'ala ya so ya ja shi zuwa gare shi din, sai ya ja shi zuwa ga Allah ta hanyar jarabawa. Sai ya zama jarabawa bayan jarabawa shine dalilin komawansa zuwa ga Allah. Kuma mafi nasarar mutane a rayuwa shine mutanen da ni'ima take yanke masu ta dawo, take yanke masu ta dawo, ba su dawwama cikin ta balle su sami nazuwa, su sami watan gurur da ɗaukewan hankali na jin cewan kamar dai su suke wa kansu abin da suka yi. Shi yasa da yawa daga mutane zaka samu idan suka sami dama sai suka rasa daman, to in daman ta dawo, a dawowa na biyu sun fi kyautata aiki, saboda lokacin da suka rasa daman sun nasu, sun gane abubuwa da yawa, sun gane inda suka yi kuskure ya kamata su gyara. Mafi yawa, ba dole ko da yaushe ba, amma mafi yawa haka ne. Sun gane wuraren da ya kamata a ce da sun gyara, sun gane su wane ne mutanen da ya kamata a ce da sun yi isti'ana da su, da sun nemi taimakon su. Wannan kuma yana cikin fitinan da yake samun da yawa daga wanda suke riƙe da makaman duniya. Lil asaf, ba su samun daman wannan nadaman sai bayan daman ta kucce daga hannunsu gaba ɗaya.
Ya zama babu ranar dawowa, sai an yi ritaya, sai kuma a waigo sai a ga ashe an rayu cikin mafarki. To yana daga cikin ni'iman Allah subhanahu wataala ya riƙa yi wa bawa jarabawa domin ya zama dalilin la'allahum yatadarra'u. Saboda haka Allah subhanahu wataala waɗannan mutanen ba irin jarabawan da ba a yi musu ba, amma duka jarabawan jarabawa ne don ya zama dalilin dawowansu zuwa ga Allah subhanahu wataala, ba dan ana kin su ba. Dan haka in ka ga mutum cikin jarabawa ko cikin rashi, rashi ba alaman fushin Allah subhanahu wataala bane, kamar yadda samu ba alaman soyayyan Allah subhanahu wataala bane. Falawla iz ja'ahum.
فلولا إذ جاءهم تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, kai cansu da a ce lokacin da wannan jarabawa na kunci da muka jarrabe su da shi ya same su, sun koma zuwa ga Allah, da wannan ya zama dalilin tsiransu. Walakin qasat qulubuhum, sai dai zukatansu sun riga sun ƙeƙashe. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, kuma shaytan ya riga ya zayyana musu abin da suka kasance suna aikatawa. In ka lura can a baya an ce kul ara'aytakum in atakum qul ara'aytum in atakum azabullahi aw atatkum as-sa'atu a ghayra allahi tad'una in kuntum sadiqin. Nan kuma an ce falawla iz ja'ahum ba'suna tadarru. In kana su zaka ga maganganu ne biyu daban-daban. Su waɗancan da jarabawan Allah ya zo masu, ai sun koma bal iyahu tad'un, sun koma roƙon Allah. Nan kuma ga waɗannan an ce falawla iz ja'ahum ba'suna tadarru. To malamai suka ce mawqifin guda biyu ne, domin imani da Allah kala biyu ne. Akwai imani da Allah wanda yake amfani, akwai imani da Allah wanda imani ne fitri, yana cikin ɓoyayyen ƙwaƙwalwa. Idan a zahiri bawa bai tabbatar da wannan imanin ba, wannan imanin baya amfani. Shine kamar inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Ko imanin da sai da kaga azaban Allah sannan ka koma zuwa ga Allah lokacin da an riga an nade takarda, to in wannan imanin ba da amfani ga mutum. Shine irin wanda Fir'auna yayi, Allah subhanahu wata'ala ya ki karɓan masa. Wannan ana kiran shi tauhid ne na fitra, wato yana cikin jikin mutum. Shine na bada misali, ko da bai imani da Allah ba, idan ya shiga cikin wannan yanayin, ko bai san Allah ba, za ka ji yana neman wani ƙarfi wanda ya fi dukkan ƙarfi ƙarfi, wani iko wanda yake saman duk iko ya cece shi. Yana ji a cikin cewa akwai wani iko, sai suna kira abin miracle wasu su. Ko akwai wani iko da ya fi kowane iko, da ya fi dabara, ya fi tunanin ɗan adam, to zai iya zuwa a daidai wannan lokacin. To wannan shi ne imani ɗin, amma na fitra yana cikin halitta ne na kullu mauludin yuladu ala al-fitrati fa abawahu yuhawwidanihi aw yumajjisanihi aw yunasiranihi. Al'aqlul batin, wato yana can kwance ne a cikin koyayyen hankalin mutum, ba da amfani a cikin babin wato abin da ake wa mutum hukunci da shi a ayyukansa na takardansa. Abin da Allah subhanahu wataala yake nema shine tun kana rayuwa kafin a ɗauke takarda, mutum ya zama ya koma zuwa ga Allah. To wannan shine imanul ihtida'i, imanin da mutum da kanshi ya shiryu, ya shiryu da kanshi, wanda muka ce wallazina tadaw ɗin nan zadahum hudan ko wa atahum taqwahum. Imanin da mutum da kansa ya shiryu ya aikata shi shine imanin da Allah subhanahu wataala yake nema daga bayi, wanda kuma ake wa mutane hukunci da shi.
Dan haka Allah ya ce falaula iz ja'ahum ba'suna tadarru. Da ma lokacin da suka ga wannan wahalar ya sa su koma zuwa ga Allah, amma abin bakin ciki sai ga mutum ga wahalar duniya, amma kuma har yanzu bai sa ya koma zuwa ga Allah ba. Har yanzu bai koma zuwa ga Allah ba, yana cikin kaskanci da wahala da talauci da kaza, amma kuma har yanzu yana cikin bijirewa Allah subhanahu wataala, wal iyadu billah. To abin da yake faruwa abubuwa biyu ne. Zuciya in ta kekashe akan barna, in ta kekashe akan barna, shine abin da da yawa mutane amawa ba su sani ba. In an ce ana ɗaura shedanu a watan azumi, suka ga kuma mutum na barna, sai abin ya zama masu mushkil. Ba su gane cewa wannan zuciya ce da ta riga ta kekashe akan barna. Ko da za a nuna mata hanyar shiriya, ko da za a kama hannunta da ƙarfi a kai masallaci, to in ba hankali da an tada sallah sai ya fara bacci har da minshari, ko kuma in ba a hankali ba a masallacin ma sai ya fara tunanin sata, ya zai ya ɗauke agogon wani ko wayan wani, ko saboda zuciyar ta riga ta kekashe. Ba mutane suna tashi daga nan su je hajji ko umra don barna ba, don saba wa Allah? To irin wannan qasat qulubuhum, su shedan ma ba ruwan shi da su, ba ruwan shi da su. Shi shedan ai la'aqudanna lahum siratakal mustaqim. Shi al shedan abin da ya alƙawarin zama ai hanyar Allah ne, amma irin waɗancan mutanen ai shedan ya riga ya gama da su, ko da shi ko ba shi. Shi fa abin da yake dama ta zini ne kawai, kwaɗaitarwa ne da ƙawata maka abu mara kyau ka gan shi mai kyau. To idan mutum ya riga ya zama ya yi imanin wannan abu, ba ya buƙatar shaiɗan don ya aikata sabon Allah. Ba ruwan shaiɗan, ko da shaiɗan ko ba shi. Saboda haka wannan shine abin da wannan ayan ta raba mana guda biyu. Wallahi zukatan sun ƙeƙashe a gefe ɗaya, zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'maluna, kuma shaytan ya ƙawata su abin da ya kasance suna aikatawa. Saboda haka abubuwa guda biyu ne suka haɗu akan waɗannan, duk yadda za a yi ba za su tafi zuwa ga shari'a ba, sun riga sun ɓata. To Allah Ubangiji ya kare mu. Da haka ake buƙatar ɗan adam ya yawaita istighfari a rayuwarsa, domin amfanin istighfari shine baya barin datti. Shi kuma datti sai ya zauna ake samun tsatsa, sai ya zauna ake samun tsatsa. Ko a hadisi na inna kalla bal ranna ala qulubihim ma kanu yaksibun. Idan ɗayan ku ya saba wa Allah subhanahu wata'ala, sai ai bakin ɗigo a zuciyansa. Ana nufin zuciyar ma'ana, ba zuciyan tsoka ba. In aka yi bakin ɗigo, in ya ƙara yi, ai bakin ɗigo, in ya ƙara yi, ai bakin ɗigo, har wajen ya yi tsatsa, har ya yi tsatsa. Mun san tsatsa ko? Ya zama gaba ɗaya ya zama baki, ko an wanke ba zai fita ba. To in ya riga ya kai wannan matsayin, to ko ya yi aiki ko bai aiki ba, baƙin ƙaruwa zai ta yi, tsatsan ƙaruwa zai ta yi, don ya riga cutan tsatsan ya riga ya kama wajen. Saboda haka ya riga ya cakuɗa da ɓarna. Ko shi ne irin wannan wa inna ahadakum la yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kazzaban. Saboda haka ake son kullum bawa ya yawaita istighfari. Idan kana yawaita istighfari, to dattin ba zai sami wajen zama ba. Shine misalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bamu na mutumin da yake wanka. Ara'aytum in kana fi babi ahadikum nahrun yaqtahimu fihi kulla yawmin khamsa marratin ayubqi dhalika min daranihi shay'an? A ɗayanku yana da swimming pool a ƙofar gidan shi, kullum zai shiga ya ninka ya wanka a ciki sau 5, shine alolan da yake yi. Kana ganin datti zai zauna a cikin jikinsa? To haka yawan istighfari yake hana datti ya sami wajen zama a jikin bawa.
Amma idan ba haka ba, to zuciya za ta kekashe akan barna. In ta kekashe akan barna, ko ya za a ja ta cikin alkhairi ba za ta bi ba. Yanda kuma zuciya take kekashewa cikin barna, haka take kekashewa cikin alkhairi, haka take kekashewa cikin bin Allah. Ita dai ba a cika kiranta kekashewa ba ne, amma sayyidina Abubakar ya yi wani sunan kuwa, ya ce haka na qasatil qulub, qasatil qulub, zuciyar ta riga ta kekashe cikin bin Allah, ko ya za ka yi da ita ba za ta iya shiga cikin saban Allah ba. Allah ya yarda da mu, ya taimake mu. To saboda haka a zukatansu sun kekashe. Allah ya kare mu akan saban Allah da bijirewa Allah da barin hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma shaidan yana nan ya riga ya gama ƙawata musu abin da suka kasance suna aikatawa. Haka nan insha Allah mu bar abin da ya rage na lokaci nan tambayi. Ya kamata sun fi haka. To na ɗauka tambayoyin da yawa. A haka wannan yana cewa, menene hukuncin wanda yake zagin mutumin da yake zarginsa da abin da bai tabbatar ba, hasali ma bai yi ba, bai yi bincike a kai ba? To, a bai kamata ya zage shi ba, kada ya zama masu laifi. Duk da dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da'u inna sa ya zage shi. In kana da hali. Wannan ya ce ne kullum yana zama da alola, wani lokaci sai ya manta, yana wajen mutane sai ya ja sallah baya da alola, daga baya ya tuna sai ya sake sallansa. Su ko mutanen ya kenan? A su mutane sallar su ta yi, ai kai ne baka da alola, su suna da alola, saboda haka sallar su ta yi. Mutum ne ya sami sallah raka'a uku, sai ya miƙe yana cikawa, sai wani ya zo, zai iya bin shi sallah ko nashi zai yi? To, a wajen malaman Malikiya ba zai iya bi ba, a wajen malaman Malikiya, amma wajen sauran malamai duka zai iya bi. Amma malaman Malikiya saboda sun tsananta ƙwarai a cikin matsalan sharɗin niyya, saboda haka suna ganin cewa ba za a iya bin masbuki ba. Wani na tambaya akan kiran sallan as-salatu, a kiran sallan farko ne ko a na biyu? Maganar tana da tsawo, amma kawai in za mu amsa da sauri sai mu ce a kiran sallah na biyu ne. To amma wato akwai abin da ban son shiga. Jiya malamai suna ta mun magana da yawa da manyan mutane da sauransu a cewan na ɗan yi wani jawabi jiya, ba su so a ce na yi ba. To amma kuma karatu ne ya zo daidai wajen ma farratna fil kitabi min shay'in ne nake so in bayani, sai ya zama ba yanda zan yi in bayani sai na haɗa da wani bayani. To haka yanzu wannan matsalar in zan bayanin ta, bayanin yana da kyau ƙwarai dan ka gane ya fiqhun hadisi yake, ya malamai suke ciran hukunci daga cikin hadisi. To amma in zan shiga bayanin kuma in ba hankali zan fama wani tabo kuma. So ban sa zan yi ba, amma dai muhimmi shine masu kiran sallan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su biyu ne, Bilal da Ibn Ummi Maktum. To good. Kai, wato mas'alar tana da akwai fiqhu a cikinta. Hadisi mafi inganci sai ya ce Bilal baya kiran sallah, a Bilal yana kiran sallah a farkon dare, yana kiran sallah a farkon dare. Shi kuma Ibnu Ummi Maktum makaho ne, dan haka baya kiran sallah sai an ce mashi asbih asbih, gari ya waye, gari ya waye, asuba ta, asuba ta yi, sai ya tashi ya kira sallah.
Ina fata mun gane. Good. Ijma'an Bilal ne mai cewa as-salatu khairun minan nawm, ba Ibn Ummi Maktum ba. Ijma'an, qaulan wahida. To amma hadisin da kuma bai kai wannan inganci ba, sai ya kawo a kissan a akasin haka. To amma in ka lura ba a kiran sallah sai lokacin ta yayi. Ko ana kiran sallah kafin shigar lokacin ta? To ta yaya Bilal zai kira sallah tsakin dare lokaci bai yi ba? Ban san ko mun gane ba. Saboda haka akwai kalkila cikin macin ɗin. Ibnu Ummi Maktum ɗin shine yake bacci, sai ya tashi ya ɗauka asuba ta yi, sai ya kwatsa kiran sallah a tsakar dare. Shi ko Bilal ba zai kira sallah ba sai lokaci ya idan ya san lokaci yana ganin shi. Ban san ko an fahimta ba. To a bar karatun sai bayan sallah. Sai bayan sallah. To ai da ka ɗan yi bayani zaka shiga inda za a ce me yasa ka shiga. To gara mu bari kar mu shiga yanzu. Wanda ya ce sujada ba'di ana yin tahiyya ko sallama. Na'am, ana yin tahiyya, ko da yake shi ne kauli mai rinjaye, amma akwai kauli daban da cewa ba a yi. Oh, wannan addu'a yake nema. To ma muna neman nashi, insha Allah za mu yi, shi ma yayi mana. Yarinya ce ta yi aure, bayan shekara ɗaya mijinta bai kusance ta ba. Za ta yi idda? Me zai hana? Za ta yi. Shi ma muna neman nasa addu'a. Wannan kuma yana tambaya da sauran. To alhamdulillah. Wani yana tambaya wai akan lokacin salatu rakatai cewa kuma ana iya yin ta ko bayan sallan asuba, sannan kuma ya haramta idan liman ya tayar da sallah mutum ya ci gaba da yi. To salatu rakatai fajr dai ana yin ta bayan fitowar alfijir ne kafin sallan asuba. Za a iya rama ta bayan sallan asuba? Wannan matsala ce ta saɓani. Malaman Malikiya sun tafi akan ba za a rama ba. Suna da magana mai tsawo ƙwarai a ciki. Akwai hadisi ingantacce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yana rama wato, amma malaman Malikiya suna da maganganu da yawa akan wannan hadisi, cewa ƙyale shin da aka yi, meye dalilin kyalewa. So ala kulli halin su a wajen Sakin da wani lokaci kuma lokacin da yi ba. Kuma su da yake kasan suna bin zahirin nasi, sun nemi a sunna an taɓa yin haka, wani mutum ya ce in an yi kaza na sake ki. To saboda haka tunda ba su gani kuru-kuru a nasi ba, kawai sai suka ce to bai yi ba. Ibnu Taymiyya yana da tafsir mai faɗi a cikin wannan matsala, bai tafi a kaulin zahiriya ba, bai tafi a kaulin malamai, amma dai malamai gaba ɗaya in aka ce maka jamhur, kai kuma in kana son zaman lafiya ka tsaya tare da jamhurin malamai. Jamhurin malamai, wato an san jamhur, ba jamhur irin na Hausa ba na zagi, jamhur majority, ai ya wuce majority aka ce jamhur, sai dai a bar shi kawai a majority dan shi ita ce kalmar da ta zo. Ɗaukacin malamai sun tafi akan cewa in mutum ya irin wannan sakin, matarsa ta saku. Saboda haka kar ka yi kawai don Allah, ka girmama zamantakewanku, ka kiyaye aurenku. Yaron shago ne an masa umarni ya riƙa ɗaukar ₦1,000 don cin abinci kullum, sai ya ga baya isansa sai yana ƙara ₦500. A'a, ai bai halatta gare ka ba. 1,000n da aka yi maka umarni shi za ka ɗauka. Idan kana buƙatan ƙari sai ka sanar da shi mai gidanka, sai ku yi yarjejeniya akan wannan ƙarin. Wannan ina ganin tambaya ne kawai iftirazi irin na da kaza zai faru ɗin nan. Wai mutum ne aka yi wa sihiri ya zama wata halitta daban, shi matarsa ya za ta yi? Ai a shari'ar musulunci dai mutum ɗan adam baya zama wata halitta ya dawwama a wannan yanayi. A zai yi a yi sihiri a ido a ga kaman haka, amma ba haka ba ne. To idan har ya faru ɗin, ai yana matsayin babu ne kenan shi kuma wannan. Saboda haka shari'a za ta kashe wannan auren. A mutum zai iya bin sallah na nesa ga masallaci inda yana jin karatu ba tare da cikin sahu ba? Ba za a yi haka ba in babu laluran da ta sa a yi haka. Bal ma laluran malamai suka ce kawai sai ga mata a cikin ɗakuna, saboda iyalin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna bin sa sallah daga cikin ɗaki. Amma ba za ka bi sallah saboda munfaridin khalfa saffi ma shari'a ta ce baya da sallah. Hadisi ya ce baya da sallah, ko da yake dai Imamu Ahmad kaɗai aiki da wannan hadisin a zahirinsa, sauran malamai ba su ɗauke shi ba. So ala kulli halin ba za ka yi ba sai inda darura, shi kuma darura ka san tukar daru bi qadriha. Ba za ka dogara da loudspeaker ka bi sallah ba. Inda za a ce haka to ba abin da zai hana a ce ka dogara da na wata ƙasa in lokacin ku ɗaya. Ka dogara da na Saudi Arabia ta talabijin ka bi sallah. Inda za ka iya dogara da loudspeaker masallacin da yake nesa da kai kana cikin ɗaki ka bi. To, wannan yana buƙatar ƙarin bayani ne akan wata aya, amma ban fahimci ainihin abin da yake so ba. Amma dai in na fahimta yana magana akan mutane ne waɗanda suka yi imani in suka ji Alƙur'ani mai girma, irin zaɓaɓɓu daga cikin bayi waɗanda suka ji Alƙur'ani, irin su Abdullahi ibn Salam kenan, wanda suka ji Alƙur'ani suka ce eh lalle wannan shine abin da Allah ya aiko wa manzon da suke manzannin da suke kafin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka yi imani da abin da Allah ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.